Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ci gaba da bahasi kan addini. Ce addini, mun yi magana kan muhimmancin bincike addini. Duk wani motsi da mutum zai tabbata yana da hujja. Kada ya saki da sunan Ubangiji, idan zai da sunansa ya fi masa sauƙi. Ya ce ni na kira mutane, iyakacin fahimta ta kenan. Allah ne ya ce haka ne, ya ce a iyakacin fahimta ta kenan, yawa ya fita. Amma kada ya ce haka Allah ya ce, haka Allah yake nufi. Domin idan ka ce haka Allah yake nufi, kana nufin Allah ya baka izini kan hakan kenan. Akwai abubuwan da suka keɓanta da manzon Allah da wasiyansa, akwai abubuwan da suke sun shafi kowa. Dole mutum ya san da wannan. Domin ba da misali da shigen masu kira zuwa ga Ubangiji da sunan su za su kafa daula, su kafa musulunci a magana da ta gabata. Yanzu za mu ci gaba da wani bahasi muhimmi cewa me alakar addini da ilimi, me alakar addini da hankali. Wannan bahasosi ne guda biyu wanda aka yi littattafai masu yawa a kansu, kuma tabbas idan muka ce za mu yi magana su a cikin minti 10 da muke so mu magana, ba mu ba da haƙƙinsu ba ko ɗaya. Amma za mu ba da ishara ne kawai, saboda abin da yake magana kan shafuffuka 1000 littafi ne kowanne in ka ɗauka za ka iya samun shafi 1000 yanzu haka da aka yi rubutu kan ilimi da addini ko hankali da addini. Kai magana cikin minti 10 ka san ba ƙaramin takaitawa ba ne sosai. Ilimi kala biyu ne. Akwai ilimi da ake cewa sanin Ubangiji, ba shi muke magana ba. Ilimi na sanin Ubangiji wannan babu wani kokwanto cewa daidai gwargwadon sanin mutum da Ubangiji, daidai gwargwadon addininsa, daidai gwargwadon imaninsa, daidai gwargwadon kamalarsa, wannan ba mai kokwanto akan wannan baki ɗaya. Shi za mu ga yarfa'ullahu alladhina utul ilma annahu wa liya'lam alladhina utul ilma annahu al-haqq min rabbik fa yu'minu bi. Yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wannan ilimi da ilimin da Qur'ani yake nufi, wanda yake shine hakikanin sanin Ubangiji. So da haka ilimin sanin Ubangiji subhanahu ta'ala shine hakikanin ɗaukaka, shine hakikanin daraja. Amma ilimi a nan da muke so mu bayani akai shine technology, ilimin ɗan adam, ilimin ɗabi'a. Na mu ba ilimin ɗabi'a gefe, domin wasu na cewa ilimin ɗabi'a ba ma'ana a kwatanta shi da imani. Mu ɗauki ilimin da yake shine yake da sakarkiya, shine ilimin ɗan adam. Ilimin ɗan adam shine ilimomin da ɗan adam yake wato da hankalinsa yake iya assasa su, ko da shari'a ba ta sako da wani abu ba game da su, kuma ya rayu da su a cikin rayuwarsa a lokuta daban-daban. Zai iya shari'a ta zo da su ya fahimci wani abu daga shari'a, zai iya kuma ta zo da su ba ya fahimci wani abu. Wannan wani abu ne daban. Ilimin misali sanin sararin samaniya, ilimin sanin halittu, ilimin sanin tsirrai, ilimin sanin ruwa. Tambaya, shin ilimi yana cin karo da imani, wato da addini, ko kuwa? Ilimi ya ce misalan rana tana juyawa, tana gewaye abin nan kanta, amma duniya ne suke juyawa sun gewayawa kan gefenta. Za mu ga a wannan zamani namu, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wahabiya su Ibn Baz bai da rana a dunkule take ba, yana ganin flat ce. Alhali ilimi ya tabbatar da cewa a dunkule take. Kur'ani mai girma da hadisan manzon rahama akwai fahimtar shigen haka game da su, amma ba su fito ƙarara ba. Don haka idan mutum ya ce zai yi amfani da su wajen kafa hujja kan cewa lalle flat ce, to zai a bakin su ya magana da ra'ayinsa ne.
Kuma Turai ta irin wannan ta faru lokacin da malam coci suka ce duniya a flat take, ba a dunkule take ba, da dogaro da cewa Bible yana cewa tana da ƙarshe ko Attaura tana cewa tana da ƙarshe, sai suka fahimci ƙarshe hakan, suna ganin in a dunkule take kenan ba za a je ƙarshen ta ba. Sai zamanto addini yana magana ƙarshe, ma'anar duniya tana da ƙarshe, ma'ana mutanen duniya suna da ƙarshe, ba yana nufin wannan duniyar ba. Kamar yadda wasu alƙarya ka tambayi alƙarya, ma'ana wasu ahlul ƙarya ka tambayi mutanen ƙarya, haka addini yake maganarsa. Saboda haka idan aka zo magana addini, shi addini yana nufin wani abu, su kuma fahimtar da suke yi da wani abu kenan. Da lokacin da za su fassara cewa addini abin da ya ce kenan, masu ilimi sai su ga addini kuma ya saba ilimi, sai wannan ya sa imanin mutane ya rauni. Yanzu misali, da wani ya ce, wani ya so ya fassara ƙasa bakwai da Kur'ani ya ce da ma'anar wannan planet, muƙaddara planet bakwai ne, sai ya ce su ake nufi. To ran da aka gano takwas ne fa, ran da aka gano tara ne fa, ran da aka gano 10 ne fa, ran da aka gano 11 ne fa. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ƙasa da yake nufi marhaloli ne na samuwa, da shi ya samu wasu, ya halicci mutane a tsawaran, ya halicci ƙasashe ƙasa bakwai. Duk da wannan ma wani tafsiri ne, amma ya fi kusa-kusa da ma'anoni na atwar na ayoyin Kur'ani, cewa an halicci abubuwa na ƙasa na darajoji marhala bakwai ne. Sama ma idan ka duba za ga marhaloli bakwai ne na samuwa. Wannan marhaloli sai Allah ya ambace su da sammai bakwai, saboda in an faɗe su mutane ba za su gane ba. Kaddara lokacin manzon rahama ya magana jirgi, ya yi magana jirgi zai tashi sama da mutane 500, me za su ce masa? Kawai sai ce idan za ku iya zuwa sassanin sama ku je, amma ba za ku iya ba sai da sultan. Shikenan. Me sultan yanzu? In jirgin sama ne, in ma rocket ne, in ma wani abu ne wanda yake fiye da rocket, nan gaba za a yi shi mai gudun haske, wani zai kai mu duniyoyi bila adadin barkatai na wasu ma da wanda suke da ma wasu ranakun, ba ma wannan duniyar ba, ba ma wannan rana ba, da duniyoyin ta falakokinta a wasu. To wannan shikenan. Saboda haka ilimi baya saba addini. Idan kaga ilimi ya saba addini, mai addinin ne bai fassara addinin daidai ba, ya ɗauki fahimtarsa. Kwanan shi ma aka samu wani malam Wahabi a nan Kuwait, Alhamis, yana magana cewa waɗanda suke kafirai ba su je abin da makamai da ya kira su, yana kafirai ba su je wata ba, domin wata yana sama ta ɗaya, kuma ya ɗamfaru da ita ne, ya ɗauka sama wani rufi ne haka ta yadda za a kwankwasa. Yana cewa Jibra'il ya ce ya kwankwasa ƙofa, shi ya ɗauka kwankwasa irin ta mutum, su ba duniyar jiki ba ce ma, sai ɗauka kwankwasa irin ta mutum. Su kwankwasa wasu da sunan Allah su yi kwankwasa abu. Ko muna in za mu kwankwasa ƙofar sama, da sunan Allah muke kwankwasa ƙofar sama a buɗe. Addu'ar da muke yi ana ɗaukar ta zuwa sama. Ruwaye sun tabbatar da cewa ba Allah ba zai karɓi addu'o'in mu ba sai mun haɗa ta da salati ga annabi da alayensa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan za a buɗe ƙofar sama ta wuce. Addu'ar mu ba jiki ba ce, amma ana ɗaukar ta ta sama. Me ɗaukar ta ta sama? Ɗauka irin wannan kamar yadda zaka ɗauki takarda. Salatin annabi da zai je ya buɗe ƙofa a sama domin addu'a ta shige, yana nufin yana zuwa ya kwankwasa ne ya buga, ba ma'ana. Saboda haka shi wannan da takaitacciyar kwakwalwarsa da takaitacciyar tunaninsa, maimakon ya amfani da mazhabarsa ya ce mazhabarsa haka take gani, sai ce addini haka yake cewa. Kuma da yammacin duniya za su ji wannan addini sai su ji ya saba wa ilimi, sai su yi addinin dariya. Ba su san malamin ne abin dariya ba, addinin ba, shi addini bai ce haka ba. Saboda haka mu yi hattara da zuwa da fassarorin addini domin ilimi. Ba ma haka ba, hatta da fassarar hikima da muke yi, mu ce adadin alheri ya zo sau 70 a Kur'ani, adadin shar ya zo sau 70 a Kur'ani, saboda haka wannan hikima ce, tabbas hikima ce. Amma ko mu ce bayan wannan hikimar akwai wani dalilai, babu gaskiya. Amma zai nuna hikima. Hatta da irin wannan hikimomin na Kur'ani bai kamata ba wani amfani da shi domin cimma wani abu, domin kafa dalili akan wani abu, san ba hanyar bace. Na'am, zai iya barinta a matsayin hikima ce, shikenan wannan yayi. Saboda haka ilimi kenan da addini. Amma hankali da addini su ma ba sa saba.
Hankali da addini ba sa sabawa, kamar yadda ilimi da addini ba sa sabawa. Duk addinin da ya sabawa hankali to ba addini ba ne. Akwai wani jahilci da ya yaɗu a cikin mutane, sai a ce addini ya saba hankali. Duk addini da ya saba hankali ba addini ba ne. Mutane sun kasa gane bambanci da abin da hankali yake riska da kuma abin da ya saba hankali. Abin da ya saba hankali shine ka ce biyu a tara da biyu biyar kenan. Wannan shine saba hankali. Amma idan addini ya zo ya ce sallah asuba raka'a biyu ce, la'asar huɗu, azhar huɗu, magariba uku, isha huɗu, wannan ba sunan shi abin da ya saba hankali ba. A ce to me yasa da safe ya kamata, misali wani zai iya cewa da safe ya kamata mu motsa jiki sosai, don me yasa ba sa shi huɗu ba? Na rana kuma ta yi mun gaji a sa shi biyu lokacin muke aiki. Addini ba wannan ba majal ɗin hankali ba ne, wannan majal ɗin wahayi ne. Akwai wata maslaha a cikin samuwar mutum ta lahira, kuma wannan maslaha ɗin wahayi ne yake saninta, hankali baya saninta. Wannan sunan shi abin da hankali baya riska. Me yasa baya riskarsa? Ba fagensa ba ne. So da duk abin da hankali baya riska ba fagensa ba ne, wahayi ya zo ya mana bayaninsa, shikenan. Wannan shine. Amma mutum ya zo ya ce wai ya saba hankali, a ina ya saba hankali? Dan ce a raka'a biyu ya saba hankali, ba ma'ana ya saba hankali, domin ba fagen hankali ba ne. Saboda haka mu gane bambanci tsakanin abin da ya saba wa hankali. Shi yasa duk abin da ya saba hankali ba addini ba ne. Ruwayen da suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai zo yana sanye da zani, zai jayayya da mutane a ranar lahira, su ce ba kai ba ne, har ya buɗe ƙwarinsa sannan su gane shi ne. Ina hankali a nan? Wannan majal ɗin fage ne na hankali. Wannan ya saba hankali, ba ma'ana a ciki, domin ba jiki ba ne shi. Balantana ya zo sanye da zani, ko ya hau kan gado, ko yi wasa na kokuwa da Annabi Yaqub, kamar yadda ya zo a cikin littafin Ahlul Kitab. Zo mi kokuwa, suka yi ta kokuwa, amma ya kusa kada Ubangiji, wal iyazu billah. A ga wannan ba ma'ana, wannan ya saba wa hankali. Allah ba shi da iyaka, ba ma jiki ba ne. Ko ne ce ya gano Ubangiji, ko ya shiga laboratory ya gano Ubangiji, ko ya gano shi da hankali, wannan ba ma'ana. Wannan shine ake cewa saba hankali. So da haka a samu a gane bambanci tsakanin abin da yake hankali da kuma abin da yake fagen addini. Fagen addini ilimi ne mai zurfi, mai faɗi, ya wuce matakin riskar hankali, amma kuma bai saba hankali ba, sai dai hankali baya riskar sani shine kawai. Amma hankali yana iya gano hikimomin da suke cikin wani lokaci. Ka ɗau Qur'ani, za a gano hikimomi masu yawa, masu yawa. Shi yasa Allah ya ce a cikin Qur'ani a duba da ya kasance ba daga Allah ba da an gano saɓani mai yawa. Shi yasa duk wanda ya gano saɓani a cikin Qur'ani sai mu ce kana da matsala. Wannan ayat ta ce kaza, wannan ayat ta ce kaza, sai mu ce kai ne ba gane shi ba. Nan Allah ya ce shi yake ɗauke rai, nan ya ce mala'iku suke ɗauke rai. Sai mu ce masa Qur'ani yana da formula. Nan yana nufin Allah bizzat shi yake ɗauke rai, nan kuma yana nufin me? Bi amrihi mala'iku suke ɗauke rai. Ma'ana komai yana da sababi, babu wani abu da Allah bai sa wasu da ba. Komai, hatta da biyan bukatun baya ya sanya su ta hannun waliyin wannan zamani, imamin al'umma, sai ta hannunsa arzikinka zai biyo. Saboda haka Allah ya sanya komai bisa ja'alna li kulli shay'in sababa, babu wani abu da bisa sababi ba, bai sanya direct zuwa gare shi ba. Saboda haka babu wani sababi sun ba sababi tare da shi. Don nake cewa bayani kan alakar ilimi da addini da hankali ana za mu dakata. Kuma tabbas mai sanya faɗaɗa wannan bayani yana da faɗi, bayani wanda yake za mu yi wata da watanni, shekara muna bayanin sa, amma muka yi shi a cikin mukaddima. Don nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.